Al'ada ya ɗauke, to yi gaggawan tsarki. Musulmi ya zama kullum cikin tsarki yake. Alwala kaɗai, annabi ya ce la yuhafiz alal wudu illa mu'min. Babu wanda ke kiyaye yin alwala sai dai mumini. Alwala ma tsarki ne, to ka zauna cikin tsarki kullum. Shi yasa bacci fa zaka ce kai alwala. Aiki na 34 shine sitrul aura, sitirci al'aura. Kar ka sa gajeren wando ana ganin cinyoyinka a waje. Kar ki zauna kina yawo babu hijabi. Sitirci al'aura na daga cikin rassan imani. Ya bani adama qad anzalna alaikum ko libasan yuwari sawatikum wa rishan wa libasu taqwa dhalika khair. Wacce take yawo babu hijabi, manzon Allah yake cewa il aluhunna fa innahunna mal'unat. In kun ga mata babu hijabi, to ku tsine musu, don daman tsinannu ne a wurin Allah. Il aluhunna, ku tsine musu, don daman Allah ya tsine musu. Amma daga cikin siffar imani shine sanya kaya na shari'a. A matsayinka namiji, kowa ya ga al'aurarka ta rufu. A matsayinki na mace, al'aura ta rufu. To wannan reshe ne daga cikin rassan imani. Reshe na 35 shine wassalatu, yin sallah fardan wa nafilan. Sallan farilla guda biyar da nafilfili, musamman nafilfili muhimmai a gaba ka wasa da su. Salatu duha mafi kankanta raka'a biyu a kullum, wutiri raka'a ɗaya mafi kankanta a duk dare, raka'ata alfajr raka'a guda biyu gabanin sallan asuba. Waɗannan a tabbatar ba ma wasa da su ko na sakan ɗaya. Duk inda Allah ya kira masu imani, inda muka kira yana kiran sallah. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqina alladhina yuqimuna salata qad aflaha al mu'minun alladhina fi salatihim khashi'una. Kaga duka sallah ne. Can gaba alladhina ala salatihim yuhafizuna ulaika humul warithuna. Wannan iya daga cikin rassan imani. Reshe 36 wa zakatu fardan wa nafilan, shine yin zakka na farilla da na nafila. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Zakkan farilla wajibi ne. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Inda ana zakka yadda Allah ya ce a yi ta, aka kuma ba da ita yadda Allah ya ce a bayar, talaka sun ragu a Najeriya. A duniya da talaka sun ragu, amma ta yi karanci. Mutane nawa ke ƙoƙarin cire zakka? Mutane nawa suke claiming asset? Kaga mutum ya ce yana da biliyan kaza, amma baka taɓa ganin zakkansa ta 1000 ba a duniya. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Reshen 37 fakkur riqab, yan tabayi. Idan buƙata da kama a yanta bayi, musulmi ne an kama matsayin fursunan yaƙi, a yanta shi, kamar yadda Abubakar Siddiq ya yanta Bilal. Sai yujannabu hal atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Daga cikin an bayi Allah yake cewa ma adraka mal Aqaba faqqu raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Kaga aiki na farko da Allah ya kira da ke kusantar da kai zuwa ga Allah shine yan tabawa. Ko wani musulmi a kama shi bai laifi ba, ana zaluntarsa, ka je ka yiwo belinsa ka fito da shi, to matsayinsa ɗaya ne a musulunci. Shine ceto wanda ke cikin halin kakanin kayi, yana sa Allah ya da mai imani. Na 38 kuma shine aljud, yawan kyauta. Iya daga cikin siffar masu imani yawan ba da kyauta. Shi yasa Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Manzon Allah aka kwatanta kyautarsa cikin hadisin Bukhari, fala rasulullah ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala. Kyautan manzon Allah tafi iska da ke watsuwa a gari shi. Kyautar da yake bayarwa tafi iskar da ke watsuwa na oxygen. To mutum da yake kyauta alamar mai imani ne, don babu wanda yake kyauta sai mai imani. Ka duba yadda a musulunci za ga a tarihi Abubakar Siddiq ya ba da duk abin da ya mallaka, Ibn Auf ya bayar. Ka taba jin a wani addini ba musulunci ba ne ya ba da duk abin da ya mallaka? In zai sai ga ya ba da, sai ga mutum ya ce ya ba da duk abin da ya mallaka wa kyanwarsa ko wa karansa. Shine damsul basirati. Reshe na 39 shine as-siyam fardan wa nafilan, yin azumi. Azumin Ramadana na farko, ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce, sai ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Bayan nan azumin nafila ayyamul bid, 13, 14, 15 na kowane watan hijiriya. In ba haka ba ka dage da azumin Litinin da Alhamis. An fi kankanta ka riƙa yin waɗannan. In ba za ka iya ba, duk wata ka yi azumi uku na nafila. Duk wata, ko Litinin ko Alhamis ko 13, 14, 15 na kowane wata. Na 14 alhajj, aikin hajji. Wa'adhin fi nas bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Kuma manzo Allah ya ce wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa illa al janna.
Annabi ya gwama aikin haji da imani a wurare da yawa. A wani wuri ya ce ku yi aikin haji gabanin a hana ku, ya ce istamti'u bi hadal bait. So duk wannan iya daga cikin ayyukan imani, wanda ya samu ikon zuwa aikin haji to yayi. Amma yanzu a priority gina gida da sayan mota a wurin musulmai ya fi zuwa aikin haji. Sai ya gina gida ya sayi mota da kuma sai ce bari ya je shi. In ka ce gida da mota wajibi ne, to wancan Allah ne ya wajabta maka, wannan kuma kai ka wajabta wa kanka. Abinda Allah ya wajabta mai imani ya fi abin da ya wajabta wa kansa. Na 41 rassan imani shine al'umra, yin umra. Manzon Allah yake cewa tabi'ul hajj wal umra fa innahuma yanfayani dhunub kama tanfi al-khairu khabath al-hadid. Ku riƙa bibiyan haji da umra kuna yawan yi, saboda suna yawan kankara zunubai kamar yadda wuta ke cire tsatsa a jikin ƙarfe. Kuma a wani hadisi ya ce al-umra ila al-umra kafaratu lima bainahuma. Daga umra zuwa umra zunuban da kai tsakanin Allah yana kankare maka. So da yin umra iya daga cikin alamar imani. Na 42, reshe na 42 shine at-tawaf, wanda ya je ɗakin Ka'aba yawaita yin dawafi, reshen imani ne. Wal yatawafu bil baitil atiq. Masu imani Allah ya kira da wannan. A wancan hadisi na Imam al-Baihaqi rahimahullah, manzo Allah ya ce istamti'u bi hadal bait faqad hudima marratayn wa yurfa'u fi thalitha. Ku ji daɗi da wannan ɗakin Ka'aba, ku yi ta dawafi kuna sallah, don an rusa shi sau biyu a tarihi. A karo na uku da za a zo rusawa, Allah zai ɗauke kayansa. So a nan gaba a tarihi za a zo rusa Ka'aba, amma Allah ya ce in an zo zai ɗauke kayansa. Za a waye gari a duniya ba ɗakin Ka'aba, mutum ko ya je aikin haji zai ga babu ɗakin, to wani aikin haji zai yi? Za ka yi ce sau biyu an rusa a tarihi, a karo na uku in za a rusa Allah zai ɗauke. Makiya Allah a yanzu suna shirin rusa shi, amma annabi ya ce in za a rusa zai ɗauke kayansa. An rusa masa sau biyu, amma a karo na uku ba za a rusa ba. Duk wanda zai more ɗakin Ka'aba to ya gaggawa morewa. Na 43 reshen imani shine itikafi. Allah ya kira masu imani yake cewa wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Ashe itikafi iya daga cikin alamar imani. Mafi kankanta a rayuwa ka riƙa yin na dare da rana na wuni ɗaya 24 hours a shekara. Za ka iya yi ko ba a Ramadana ba, kawai ran Asabar, a ranar Alhamis, a Alhamis, Talata, a rana ɗaya kawai ka ware ka yi azumi, ka je ka yi itikafi, ka kwana a masallaci, ka fita washe gari, shikenan ka yi itikafi. Kar ka waye gari a ranar ka ce baka taɓa yi ba, ko na kwana ɗaya ka je ka yi. In abubuwa sun mayo, akalla kai na kwana ɗaya a shekara. In ka je aikin haji ne, dage ka yi a cikin harami da ka je, afuwan, ka yi itikafi in akwai kwanakin da za ka yi azumi. In umara ka je a Ramadan da kai ta yawo a garin Makka, to sai ka je gindin Ka'aba ka yi itikafi yayi. Reshen imani na 44 shine iltimasu lailatul qadr, neman daren lailatul qadari. Ka zauna ka hana idan ka bacci kana neman daren alkhairi ne, kuma alamar imani ne. Don hadisi a Bukhari manzo Allah ya ce taharrau lailatul qadr, ku masu imani ku riƙa kirda don neman daren lailatul qadari. Wanda kaga ya zauna iya neman daren alamar imani ne, kuma reshen imani ne. Wani bai ma dame shi ba, kawai zai je ta bacci. Reshen imani na 45 alfiraru biddin, shine ka gudu da addinin ka a duk inda aka hana ka addini zuwa inda zaka iya yin addini. Ya shafi al'uzula wal hijira. Duk inda aka hana ka addini ka bar wurin ka koma inda zaka yi addini, to wannan reshen imani ne. Don Allah ya ce innal ladina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira illa al mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila fa ulaika asallahu an ya'fu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. In miji yana ki addini ki rabu da shi, ya hana ki bin Allah ki rabu da shi ki bi Allah, imani ne, rashin imani ne. Mace ta hana ka bin Allah ka rabu da ita don ka bi Allah, in gyara ba zai yi ba, rashin imani ne. In a anguwa ce ba a barin ka bi Allah saboda mutanen banza sun yawa, ka bar anguwar, rashin imani ne. In a ƙasa ce ba a bin Allah aka hana ku bautan Allah, ka bar ƙasar ka je za ka bauta Allah, rashin imani ne. Duka in ya gagara, manzon Allah ya ce ka tashi ka koma jeji ka zauna, daga kai sai dabbobin kana kiwo a jeji, wannan ma imani ne. Shine al'uzula. Na 46 alwafa'u bin nazar. In kai ba kan ce ka cika, in ka ce in Allah ban kaza zan yi azumi ɗaya, to in Allah ya ba kai azumin. Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Duk abin da ka sa condition, in Allah ya ma kaza za ka yi kaza, to ka yi. Muna yawan wannan magana, wallahi in na samu kaza zan yi kaza, amma ba kowa yake cikawa ba. Amma masu imani Allah ya ce suna cika alkawari in sun yi bakance, in sun yi bakance za su cika. So haka in mun yi bakance in Allah ya ba mu kaza za mu yi kaza, to mu tabbatar mun yi.
Reshen imani ne. Na 43, ada'ul kaffarat, mu riƙa yawan yin kaffara idan sharaɗin kaffara ya faru. Dan adam iya tafiya a mota ya kashe mutum musulmi, sai ya je azumin wata 2, kaffara ne. A Ramadana ya kwanta da iyalin, sai ya je azumin wata 2, kaffara ne, a riƙa yi. Bayan nan ka yi rantsuwa ka ce wallahi ba za ka mai da matarka ba, sai ka mayar, akwai kafara akan ka na azumi nawa? Azumi 3. Manzon Allah da kansa a hadisi a Muslim ya ce inni la uqsimu ala yaminin fara'a ghayrahu khairun min illa kafartu an yamini wa ataitu alladhi huwa khairun minhu bi abi anta wa ummi ya rasulullah. Manzon Allah yake cewa wallahi nakan yi rantsuwa akan wata matsala na ce ba zan yi ba. Manzon Allah da kansa sai ya bayyana gare shi abin da ya rantse ba zai yi bayin ne alkhairi. Ya ce sai na aikata alkhairin kuma sai yanzu na yi kafara rantsuwan da na yi. Haka manzon Allah da kansa ya yi kafara. Yakan rantse abu ba zai ba, kuma in ya tabbata gare shi alkhairi ne sai ya yi abun kuma sai ya kafara. Sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan ka ce wallahi ba zan yi ba, sai kuma ya bayyana alkhairi, to warware rantsuwar ka daga kai kafara. Kar ka yi ta togiya kan ba za ka yi ba ko da alkhairi ne, a'a, ka warware ka yi alkhairin shi fi dacewa. To mu a yau sai mutum ya tabbata kan sharrin da ya rantse dan kada ya kafara. To wannan ba imani ba ne. Duk inda ka yi rantsuwa to warware sharri, kai alkhairi, kai azumi, shine cikan imani kuma reshen imani ne. Reshe na 48, at-ta'affuf bin nikah, shine mutum yayi aure don kame kansa daga zina. Shi ma reshen imani ne. Ya ma'ashara shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj faman lam yajid fa alayhi bis-siyam fa innahu lahu wija. Wanda kaga yana zina yaƙi yin aure to bai da imani ne, amma mai imani ba zai haka ba. Bi ma'ana bai da imani, iya da tauyayyen imani. Mafhum? Tayyib. In ko baka da halin auren to ka riƙa yin azumi. Wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihumullahu min fadlihi. Sai kuma reshe na 49, alqiyam bi huququl iyal. Ka tsaya da haƙoƙin iyali, shi ma reshen imani ne. Ciyar da iyalanka, tufatar da su, ilmantar da su, kula da tarbiyyar su, yi na yi bari na bari. Kullum aka saba Allah kai nasiha, kullum aka yi daidai kai fatan alkhairi. Ka tsaya da haƙoƙin iyali, kai yara makaranta ɗauko su, kai su ajin hadda ɗauko su, biyan kuɗin makaranta, wannan ma reshen imani ne. Kai su asibiti dawo da su, duk wannan reshen imani ne. Tufatar da su a lokacin sallah ne, lokacin haihuwa ne, lokacin da ka samu arziki ne, imani ne. Ka sayi kaji a gidanka a yanka, duka reshen imani ne. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ya ce. Kuma annabi ke cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Hadithi a Muslim. Mafi alkhairin ku shine wanda yafi kowa alkhairi wa iyalansa, amma na fi kowa a cikin ku alkhairi wa iyalaina. Sallallahu alaihi wasallam. Matsala na 50, birrul walidaini. Reshen imani na 50 shine biyayya da da'a zuwa ga iyaye. Wa abudullaha wa la tushriku bi shay'a wa bil walidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Manzo Allah ya ce ya cika hancinsa da ƙasa wanda ya gamu da iyayensa biyu ko ya rayu da iyayensa biyu a lokacin ƙarfinsu yana ƙarewa, shi ya balaga ko bai shiga aljanna bai ce to ya shiga uku. Duk wanda ya rayu da iyayensa ƙarfinsu na ƙarewa, shi kuma iya ƙara ƙarfi, bai shiga aljanna ba, to hancinsa ya cika da ƙasa, bai ma'ana ya shiga uku. Hadisi ne a Muslim. Iyaye tufatar da su, shayar da su, ƙoƙarin ba su muhalli, ba su kuɗin kashewa, yin magana mai daɗi. Wala taqul lahumu uffin, kada ka taɓa cewa babanka ko mamanka ko da tir ko kuskure suka yi, sai dai kai ta nasiha, ka yi ƙoƙarin dawo da su zuwa gaban Allah. Reshen imani na 51 shine Tarbiyatul Aulad, tarbiyyantar da 'ya'yanka akan tarbiyyar musulunci. Reshen imani na 51 ne. Don Allah ya kira masu imani ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. In dai ku masu imani ne to ku kare kawunanku da iyalanku daga wuta. Masu imani Allah ya gaya naka, duk mai imani zai kare iyalansa da kuma kansa daga wuta. So da ka tarbiyyantar da 'ya'ya kan addini iya daga cikin rassan imani. Ka duba yadda 'ya'yan musulmai ke zama yanzu, 'yan ƙwallo, 'yan sara suka, 'yan kalaranci, 'yan daba da makamantansu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Reshen imani na 52 shine silatul rahim, sadar da zumunci. Baffanka, kawunka, abokanan babanka, yayunka, kannanka, shi ma reshen imani ne. Don da Allah ya kira masu imani a cikin Ar-Ra'adi ya ce walladina yasiluna ma amara Allahu bihi ayyusala, su ne masu sadar da abin da Allah ya ce a sadar na zumunta. Hadisi a Bukhari manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata qati'un, mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. In ji wa?
In ji manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi. Matsala ta 53 shine ta'atu sada aw rifqu bil abid. Ka riƙa ta'a zuwa ga na sama da kai. Wane abokin babanka ne, wane sa'an mahaifiyarka ne, wane abokin wanka ne. To ka riƙa biyayya gare su, ka riƙa mu'amalantan abokin wanka kaman wanka, abokin babanka kaman babanka, datta.